To gaskiya a binciken da nake da kuma bibiyar yanar gizo-gizo ta zamani yanzu, a garin wannan Allah ya haɗa ni da Online.
Online kenan.
To Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya haɗa ni da Ingausa a wannan lokacin. To na je sau da ƙafa, na je Ingausa in tana nan kan titin Rijiyar Zaki.
Har yanzu ma tana nan.
To har yanzu tana nan.
Ɗaukakar dai da Allah ya bamu ne muka kawo babban ofishin nan cikin Technology Information Center, can kuma ya zama branch.
Aka kawo office. Branch ba.
Tun iya can ne dai lokacin.
Eh, tun iya can ne lokacin.
Ku ne dai na farko farkon Ingausa nan ma.
Gaskiya kan mu ne na farko farko a lokacin. To na je sau da ƙafa, muka yi magana da CEO, shine kai a lokacin, ta waya ma na bugo na ce Allah ina so in zo wannan Ingausa domin a koyar da ni sana'o'i na ɓangaren ƙere-ƙere.
Masha Allah.
Aka zo aka yaye mu, to muna ganin an yaye mu ba tare da wani matsala, kuma an ga yanayin ƙwarewar mu a aiki. To da aka yaye mu sai muka haɗu muka to yanzu tunda an yaye mu, ba wai zuwa za mu rarrabu kawai kowa ya je ya dinga sharholiyarsa ba. Muka zauna meeting da su, yanzu mu haɗu mu buɗe kamfani mana. Saboda ni na kawo idea da ni Ibrahim Rabiu Aliyu da Sadiq Abubakar Mahadi da Faisal Garba da Musa Ibrahim Musa da Bilyamin Suleiman Abubakar da Gaddafi Aliyu Yusuf Musa.
Da kai da waye da waye? Masha Allah ya ƙara albarka.
Mu shida. Muka haɗu muka tattauna.
Kai ne da ka fara kawo idea.
Ni na fara kawo idea.
Ya kamata ku buɗe kamfani.
Mu buɗe kamfani.
Masha
Muka haɗu muka tattauna haka, suka ce eh to hakan yayi. To muna gama muka to yanzu idan za a buɗe kamfani waɗanne matakai za a bi? Muka nemi na gaba da mu waɗanda suka buɗe kamfanin.
Dama sun riga sun buɗe nasu.
sun riga gida.
Kuma wanda ya zai juya naira 1 ta zama naira 2 ba.
Sosai ma ko wanda ya kamata a wannan shekarar nasa shi zai ɗauki nauyin gidan. In ma bai ɗauki nauyin gida ba, ya ɗauki nauyin kansa.
Yanzu kana ganin a matasan da suke muku aiki akwai ɗan 18 zuwa 20 da kake ganin zai iya ɗaukar nauyin iyayensa ma?
Har ɗan 13 ma akwai, 15.
Eh?
Ɗan 13, 15.
13, 15. Ko da mu ma muna da su a Ingausa.
Suna nan. Suna nan, kuma su wa'annan su suka fi ma mai da hankali fiye da wa'ancan manya.
Ɗan 13 wanda ya ƙware a sa sola.
Sosai ma kuwa. Ko aikin ta kana ta tambayar sa zaka ji zai fayyace maka komai.
To iyaye dai muna jin yanda Ni dama ina cewa waɗannan yaran na wannan zamanin.
Da za mu taho da da har za ma mu taho da kusan mutum biyu zuwa uku. Ɗan uzuri na hanya ya sa ba a taho da su.
Ni abin da nake cewa iyayen wannan zamanin, yaran yanzu fa ba yara ne irin na
Ba yara bane irin na da ba gaskiya.
Ɗan shekara 13, 14, 15 bai kamata a ce bai fara koyon sana'a ko ma ya fara sana'a
Bai fara wasu sana'o'i ba, ya fara sosai da sosai. Wanda waɗanda ma ba zan ƙara manta, ba zan taɓa manta da su abin da ya Eh, akwai jakumi, akwai tangori, akwai Transistor ne.
Da sunayen element. Kamar su ne? To. Jakumi transistor kenan. To, capacitor fa?
Jakumi Capacitor ne.
Ah, capacitor wanne ne kalwa?
Sai Transformer.
Transformer fa? Bai kamata ka manta wannan ba. Dan sunanta akwai abin dariya a ciki.
Gaskiya.
Randar wuta.
Randar wuta. Na'am.
Za mu so mu ji wani irin ƙalubale ne ke tattare da gyaran. Mun sha yin shira da masu sa kakkafa sola ɗin. Amma mun taɓa shira da wanda yake gyaran inverter ba.
Na'am.
Za mu so mu mai da hankali mu ji wanne irin ƙalubale ne ke tattare da cikin gyaran inverter nan, sai kuma mu zo mu ji alkhairan ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin mu na Engausa Podcast, jagoran matasa, wanda wannan shiri ne wanda Engausa Global Tech Hub take tattaunawa da matasa, musamman waɗanda su koyi sana'o'i na dogaro da kai, kuma suka koya suka ƙware suka kuma tsaya da ƙafarsu, wasu ma suka ɗauki wasu aiki. Kuma a wannan karan ma mun yi babban kamu da mun haɗu da ɗaya daga cikin waɗanda suka za mu iya cewa muke alfahari da su a cikin garin Kano, wanda ya koyi wannan sana'ar tun shekaru da yawa da suka wuce, wanda zai faɗa da kanshi, kuma ya tsaya da ƙafar shi, ko kuma in ce ya buɗe kamfani, ko suka buɗe kamfani tare da ire-irensa, suke kuma ɗaukar matasa aiki, wanda masu kallon mu da sauraron mu za su ji abubuwan alkhairin da suke shimfiɗawa a cikin wannan gari har da ma kewaye. Malam Abba, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masu kallon mu da sauraron mu za su zo su ji cikakken sunanka da kuma tarihinka.
Na'am, to assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Rabiu Aliyu. Ni haifaffen ɗan jihar Kano ne, Kano Municipal. Na taso a Municipal, na yi primary school ɗina a Mai Sago Special Primary School da ke Bokabo Barrack. So na kammala makaranta na a Kurmawa Special Primary School da ke bayan prison a nan jihar Kano. Na kammala, sannan zo na kammala Junior Secondary School da ke Kwalli. Sannan na ƙarasa Senior School ɗina a School for Arabic Studies, SAS, ɓangaren a boko kenan. Daga nan na zo na ci kafin ci gaba da makaranta, na fara koyon harkar sana'o'i da dogaro da kai na abin da ya shafi harkar engineering na ƙere-ƙere.
Kamar me kenan a cikin sana'o'in?
A sana'o'in na koyi ɓangaren haɗa solar da ƙera inverter ita kanta da kuma installation da gyaran su.
Masha Allah. To za mu so mu ji a Kano Municipal ɗin a wani ɓangare ko a wani layi?
Ina nan wajen Sabuwar Ƙofa, nan Kwalli, unguwar Gini, layin Bala Kwakwa.
Na da wajen gidan Alhaji Uba Ringim, Allah ya masa.
Nan ne, nan layin nake, layin Uba Ringim.
To, masha To Malam Abba, a wanne tudu, a wanne gangare ka haɗo Ingausa ne, kuma wanne lokacin, wace shekarar?
To gaskiya a binciken da nake da kuma bibiyar yanar gizo-gizo ta zamani yanzu, a garin wannan Allah ya haɗa ni da Online.
Online kenan.
To Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya haɗa ni da Ingausa a wannan lokacin.
To me ka gano a lokacin?
A lokacin A Facebook ne.
YouTube channel ne ko Facebook? Page ko mene?
To ina bibiya, ina ganin yadda yara ƙanana da matasa suke ƙere-ƙere kuma ake koya musu abubuwa da dama. To nan ina ɗan bibiya, sai kuma na ga ai abu ya zo daidai da abin da nake nema.
Inda baiwarka take.
Inda baiwata take.
Masha Allah.
To sai na bibi inda Ingausa take.
Kamar wace shekarar kenan?
A wajen 2018 ne.
Yanzu shekara wajen 7 kenan da ta wuce.
Da ta wuce ba.
Masha Allah.
To na je sau da ƙafa, na je Ingausa in tana nan kan titin Rijiyar Zaki.
Eh, har yanzu ma tana nan.
To har yanzu tana nan.
Ɗaukakar dai da Allah ya bamu ne muka kawo babban ofishin nan cikin Technology Incubation Center, can kuma ya zama branch.
Aka kawo office Branch ba.
Tun iya can ne dai lokacin.
Eh, tun iya can ne lokacin.
Ku ne dai na farko farkon Ingausa nan ma.
Gaskiya kan mu ne na farko farko a lokacin. To na je sau da ƙafa, muka yi magana da CEO, shine kai a lokacin, ta waya ma.
Masha Allah. A waya ma?
A waya ma ka dinga muka yi waya da kai.
Ka bugo ka ce me?
Na bugo na ce Allah ina so in zo wannan Ingausa domin a koyar da ni sana'o'i na ɓangaren ƙere-ƙere. To alhamdulillah aka karɓe ni hannu bibbiyu, aka kawo ni da kwatance a waya har na zo wajen.
Masha Allah.
Ina zuwa na tarar da matasa ana ta karatu.
Masha Allah.
Kuma abin da ya fi bani sha'awa, ba da wani yare ake face iya yaranmu na Hausa, Harshen uwa da shi ake yi.
Ka ji da harshen uwa ake. Da Hausa. Dalla dalla.
Dalla dalla.
Kuma a aikace.
A aikace na ga abu zahiri, sai ma na ga abin da na zo na gani da ido har ya fi abin da na zo na dinga gani
Akan Facebook.
Akan Facebook ɗin.
To.
To na riƙe abun nan hannu bibbiyu sosai da sosai.
Ina jin lokacin ma an fara biya mako ba na kyauta ake ba.
Ba a fara biya ba a lokacin.
Lokacin Ajin yan kyauta ne.
Ajin yan kyauta ne ka.
Masha Allah.
To nan na haɗu da yara ƙanana da matasa daidai kamar da wanda suka ɗan ɗara ni kaɗan.
Har da almajirai ma ina jin.
Har da almajirai a lokacin. Ƙwarai kuwa.
Lokacin su waye almajiran da kai karatu tare da Su Usama?
Lokacin su Osama ne. Su Usama ne.
To shi Usama dai ba almajiri ba ne.
Allah sarki.
Amma akwai, ban san Aminu ko ajin ku ɗaya da shi.
A ba ajin mu ɗaya da shi, su ɓangaren su Usama.
Aminu Armayau.
Eh.
Ko?
Lokacin muna tare da su Usama ne.
Okay, amma akwai almajirai na san a cikin wannan ajin na shi Usama da yake ya faɗo a 'yan unguwarmu ne.
ɓangaren. Eh, akwai almajirai. Eh.
Wanda na ga yara masu fikira sai na ɗauko shi. To sai na ɗauko da almajirai da kuma irin ku masu hazaƙar da za ku gano mu online, ku bugo waya ku ce kuna sha'awa, sai a ce to ku zo kuma.
Na. Na.
To me da me ka koya a wannan lokacin?
Ƙwarai kuwa, haka ne ma haka. To a lokacin na koyi yanda ake installation na solar da kuma yanda ake haɗa ita inverter ɗin kanta da kuma CCTV camera da intercom.
Masha Allah. Da intercom.
Shi ma duk na koyi waɗannan.
To ya aka yi ka maƙale wa iya sola ita kaɗai?
To gaskiya tun farko a tasowa ta ita na fi mai da hankali a kai.
To dama kan ka zo Ingausa ka ɗan fara wannan ƙire-ƙiren ne da irin karambanin gyara inverter ko kuma wasu electronics appliances?
Gaskiya Kafin zo Ingausa, already tun ina JS2 makaranta.
Wace makaranta kenan?
Kwalli.
Kwalli.
Eh. Tun kafin in zo Ingausa to ina da ƙarfin gwiwar wannan yin.
Kai kaɗai kake yi, ba wanda ya koya ma
Ni kaɗai na dinga tunani, kuma sannan ina bibiyar waɗansu injiniyoyin yanda suke kawo.
To kamar suwa?
Akwai kafin in zo mu haɗu da su Injiniya Aminu, to ni kaɗai zan zauna in dinga saurara. Da a lokacin ana irin sai da kayan sola da bata taka kara ta karya ba, amma kowa ne bata karɓu ba.
Lokacin solar bata karɓu ba ma
To sai na zo nake tunanin, a lokacin muna ta fama da rashin wuta haka. Ana ɗan samun wutar, amma me ana ɗan ya za a samu mafita a dinga amfani, ana ganin haske, ana cajin waya.
Sai kake ƙoƙarin ya za ka samar da mafita.
A lokacin wayoyin ma Nokia ce, ba ƙarama ba manyan wayoyi ma. To sai na zauna ni kaɗai in ɗauko a batira.
Tun wace shekara kenan ka fara wannan karambani?
Gaskiya in dai wannan ne, tun tasowa ta ma, tun ina firamare na taso da Tun wajen wajen 2 and 2.
Tun shekara nawa kenan? Ko za a ce wace 20 nawa ko 2000 da nawa? 2002.
2002.
2002.
Da biyu na fara wannan.
Masha Allah. Shekara wajen 23 kenan da suka wuce.
Da uku. Ƙwarai kuwa.
Masha Allah.
To a wannan lokaci ina tare da wani yayana, tare da shi muke competition wajen gasar yin ƙere-ƙeren nan. To a ƙera drone, a ƙera mota ta gwangwani da ta katako.
Irin a ƙera drone, a ƙera mota.
To mu a lokacin mu ne injiniyoyi masu haɗa wannan motocin haske.
Kana ɗan shekara nawa lokacin?
Gaskiya tun ina ɗan shekara 12, 13.
To ai dama ni ɗaya daga cikin abin da ya sa ka san ni ma da farko ai ba koyar da sa solar da sa CCTV muke ba. Installation muke, a biya mu je a sa a gidaje.
Ƙwarai kuwa.
Amma sai na fahimci akwai irin su Usama unguwa da kuma wasu unguwannin irin ku wanda suna ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire, kuma cikin ikon Allah yawancin ku ba wata makaranta ku shiga ta ƙere-ƙere ba.
Ƙwarai kuwa. Ba ta makaranta aka ƙwarai kuwa.
Allah ne kimsa muku wannan basirar. To sai na fahimci cewa akwai wata mafita da Allah zai iya ba mu idan aka raini irin ku. Ya zamanto kuna ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire, a rene ku, a samu wannan mentorship ɗin, jagoranci. Allah ne ya san me za ku zama kuma a samar da mafita ga al'umma.
Me za a zama wannan lokacin. Gaskiya ne.
Kuma zan iya cewa daga nan kaga da ka zo, tunda abin da ya dace da baiwar
Da baiwar da kuma abin da nake nema.
da abin da kake yi. To yawanci za ka ga iyaye inda ake samun matsala, sai a kai yaro ya fara karatu a abin da ba shi da baiwa a ciki.
Ƙwarai kuwa, ana samun wannan.
To kuma kai na ga alama karatun jami'ar ma ka shiga ɓangaren abin da ka ke da baiwa a Me ka karanta a jami'a?
Nake da baiwa a Ɓangaren electrical and electronics na karanta.
To a wace jami'ar?
A Kano State Polytechnic. SOT. Nan ma School of Technology.
School of Technology. Ni ma kuma ɗalibin School of Technology ne.
Masha Allah.
Zan iya cewa na gama 2000 da wajen biyar. Wace shekarar ka yi diploma kenan?
A 2023 na gama HND na.
Ka gama HND?
Na.
2023.
Na.
To Malam Abba, ya aka yi ka samu ka tsaya da ƙafarka bayan ka koyi wa'annan sana'o'in a Ingausa?
To gaskiya na yi haƙuri da ƙalubalen da na fuskanta, sannan kuma na jajirce, na sa abin a raina ina so in yi.
Tunda ka fara da ƙalubalen, na so mu kai ƙalubalen gaba, wanne irin ƙalubale ka samu kafin ka tsaya da ƙafarka?
To gaskiya na ɗan samu ƙalubale daban-daban na abin da ya shafi rashin kayan aiki da kuma rashin tallafawa da za a ƙarfafa mun in mai da hankali akan wannan ƙere-ƙeren da zan kafa solar.
Gashi ka koyi sana'ar amma ba kayan aikin zuwa ka kafa solar. To sai aka yaya?
To a sannu a sannu dai ina yi, ni zan da yake akwai inda muke zuwa muke ɗan training a wajen su. To na abinci ma a lokacin su za su ba mu. Ko na transport in an tashi su za su ba ko in za mu zo.
Wato wani mai aikin solar ka samu.
Na samu.
Ka je sai ka ɗamfari da shi.
Ƙwarai kuwa.
Ko sai zamanto kana zuwa yau da gobe.
Ƙwarai kuwa. Yau da gobe ina zuwa kuma ana ganin Sosai ma kuwa.
Ana ganin kuma kai ma irin ƙwazonka. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ji inda Abba zai ɗora wajen yadda aka yi ya tsaya da ƙafarsa, saboda wannan shine gaɓar da yake yawanci wahalar da matasa bayan sun iya sana'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Gausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, kuma za ku iya ci gaba da bibiyar mu a kafafen sada zumunta akan YouTube Engausa Hub TV, ko kuma akan Facebook Engausa Global Tech Hub, da kuma Instagram da kuma TikTok shi ma Engausa Hub TV. Malam Abba, mun dawo.
Na'am.
Za mu so mu ji waccan gabar da na faɗa da ta fi wahalar da matasa. Wanne ƙalubale ka samu a daidai lokacin da kake so gashi ka zo ka koyi wannan sana'o'in a Ingausa, kuma Allah ya sa kana da baiwar nan, har ma ka fara wasu abubuwan tun kafin ma ka zo Ingausa.
Na'am.
Gashi yanzu ka iya tsaf, amma ba wanda ya san ka iya, kuma ba ka da kayan aiki. To ya kai?
To gaskiya a lokacin ko keke ma ban da shi. Saboda ina da son abun, kuma Allah ya ɗora min son abun da baiwar.
Masha Allah.
Haka zan tafi da ƙafata. Da akwai wani injiniya.
To Ingausa ma da ƙafa ka dinga tahowa kenan?
Da ƙafa na dinga zuwa lokacin.
Tun daga ina?
A wannan tun daga Kurna.
Tun daga Kurna.
Babban layi. Eh, nake zuwa.
Kurna fa, Malam Abba.
Na'am.
Tun daga Kurna kake tahowa da ƙafa?
Tun daga Kurna nake tahowa da ƙafa a lokacin.
Allahu akbar.
Sannan kuma sanda ina nan shi ma daga nan haka zan ɗauki ƙafa in je can wajejen Rijiyar Lemo.
Su waɗanda ka je ka ɗamfari da su kenan?
Na ɗamfari da su.
Kamar wa sunan shi?
Akwai a shi Kuma ya shago ne yake da shi.
Kamfani ne ko kuma ɗan shago?
Akwai Injiniya Mu'azu.
To Allah saka masa shi ma da
Shi ma a lokacin ya ba da gudunmawa.
To ya haɗa ka da shi shi kuma?
Amma kafin in haɗu da Injiniya Mu'azu, akwai wanda muka taɓa haɗuwa da shi muka aiki da shi, sunan shi Injiniya Malam, zan tuna sunan shi.
In baka tuna ba ma nan gaba ka gaya mana in ka tuna mu sunan nashi.
Nan yake.
Ka san abin da yasa nake maka wannan tambayar?
Na.
Ana yawan tambayar mu cewa ya aka yi yaro na ya gama koyon wannan sa solar ko CCTV ko computer networking ko wani abu. Ya zai iya kuma tsaya da ƙafar shi? To kuma mu a Ingausa abin da muka yi, sai muka fitar da aji na gaba wanda muke cewa advanced class. Idan solar mutum yake so ya ƙware, ya ƙara zurfafa karatu, to shine muke iya turo su irin wajejen ku yanzu da ku ƙware kuka buɗe kamfani. Sai ya dinga bin ku site, yana ƙara ganin yaya ake samun ƙalubale da ya ake maganin shi.
Na haka.
To ku kuma lokacin ku bamu da wannan tsarin, shi yasa nake so na ji ku ya aka yi kuka tsaya da ƙafa kuma ga ba wannan tsarin na advanced class.
To gaskiya dai a wannan ɓangaren, in mutum ya yi haƙuri da irin abin da zai dinga haɗuwa da shi, da daɗi da ba daɗi.
Wato haƙuri.
Haƙuri da juriya. In dai ka samu wannan, don Allah yadda kuma ka sa ga abin da kake so ka cimma, to insha Allah Allah zai cika maka burinka.
Shi ne Juriyar, ba mu misalin juriyar.
To kamar juriyar ka ya zamana abin da kake aiki a kansa, idan abun bai yiwu ba, kada ka ce za ka watsar da abun. Ai wannan ba zai ka gwada bai ba, a'a, ka ci gaba da jajirce kana duba, saboda akwai waɗanda sun yi dubunnansa kafin kai.
Kawai don ka gwada sau ɗaya bai yi ba.
To sai ka haƙuri, in dai wasu sun yi, to kada ka karaya, sai ka dage kai ma ka gano ya za a yi kai, sai ka bibi diddigi, tun da dai an taɓa yi, kai ma za ka iya.
Tun da dai an taɓa yi, to kai ma za ka iya. Masha Allah.
Sai dai in wani abu ne wanda ka kaucewa hanya wanda ba shi ba.
Wato inda akan daidai kake, to kai haƙuri ka doge.
In dai akan daidai kake, kai haƙuri ka dage, za ka cimma.
Masha Allah.
Sannan kuma in kana so ka ƙirƙiro wani sabon abu wanda babu shi, ko kuma an yi wani abu kana so ka canja mai fasali, Ka innovation, ka ƙara mai wata idea Akai, to wannan shi ma ba zai gagare ka ba in dai kai haƙuri da haƙuri Da dauriyar, to shi ma za ka samu nasara a
Wani sabon Kai innovation. Ka ƙara wani abun akai. Shi ma in ka haɗa da wancan haƙurin da dauriyar. To Malam Abba, wannan haƙurin kai da wancan ogan naka da ka fara zama da shi, ko kuma in ce wace irin juriyar kai da matasan mu za su yi amfana a wannan gabar?
To wanda na fara shi ne, na tuna sunan shi ne Malam Madina.
To Malam Madina.
Wanda yake Bakin Ruwa. Shi ma mun yi aiki da shi, yanzu Allah ya mai rasuwa gaskiya.
Allah saka masa da alkhairi.
Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama.
Allah ya mishi rahama. Allah ya sa mishi a mizani.
Shi ma mun yi aiki da shi a nan Mahaifina ne ya haɗa ni da su.
To wa ya haɗa ku da shi? Allah ya saka masa suna da alkhairi.
Sosai. To a nan Gigin yake, nan layin SS na Giginyu.
Na gane.
To a nan yake, Allah ya taimaka ya haɗa ni da shi. Tun daga nan mahaifina zai ɗauke ni a mashin ɗinsa, kafin in ce na mallaki keke, In je can.
Wato kama hannunka yayi mahaifinka.
Kama hannu na saboda ya ga
Ya kai shi ce ga ɗana yana da basira da zalaƙa, kuma ya ɗan yi wani abubuwa ya koya aji. Ya ringa zama a wurin.
Ya dinga zama.
Ina jin ko albashi ba a baka lokacin?
Ba ma a maganar wani albashi gaskiya.
Ka san mu al'adar mu ta Hausawa, sai a kawo maka yaro zai koyi sana'a, don wahalar da na ringa sha kenan kafin ma in kafa ajin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da ba ajin, amma a unguwa zan ce yaro ya zo in koya masa. To kuma a gidan sai a dinga tambayar sa nawa nake bashi.
Gaskiya ne. Gaskiya mu ma mun samu waɗannan ƙalubalen a lokacin da muke koyan aikin da waɗansu. Mun ɗan samu wannan challenge ɗin, to amma me ni ban kawo wannan ba. Mai da hankali ne akan aikin. Yaya yake yi? Yaya zan yi?
To ana baka ko wani abinci, ko kuma a baka abinci a wajen? Ko kai kake zuwa da kuɗin abincinka ka saya?
Gaskiya su suke bani na abinci a lokacin, su injiniyan Malam Madina.
Eh, zai baka abinci.
Zai bani abinci da kuma wanda yake ya ɗauki nauyin mu gaba ɗaya da Malam Madinan da kowa da kowa shine Alhaji Tukur. TY Kazaure.
Akwai wanda kuma ya ɗau nauyin ku gaba ɗaya har shi Malam Madina?
Ya ɗauki nauyin mu gaba ɗaya, har shi Malam Madina.
Kamfaninsa ne yake nan ko me?
Kamfaninsa ne.
Oh.
Shi ya buɗe, kuma shi saboda irin masu ƙere-ƙeren na 'yan baiwan nan shi ya ƙara kafa abun. Kuma har yau har gobe yana nan.
Yana nan kuma yana yin wannan abun alkhairi.
nan, Yana sosai ma kuwa.
Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi.
Wallahi.
To, daga wajen Malam Madina fa?
Daga wajen mu a nan muke ta fama faɗi tashi da daɗi da ba daɗi.
Ana fita site da ku?
Ana fita site da mu.
To.
To sai kuma Allah ya kawo, ka san shi, Injiniya Aminu na nan Farm Center.
Haka, Injiniya Aminu.
Shi ma Eh, shi ma na zauna mun yi aiki da shi.
Ni ma ai na zauna a wajen Injiniya Aminu tun wajen 2003 zuwa da huɗu. Tun yana Tudun Maliki. Ni ma nake zuwa wajensa da ɗan yi ni ma ɗan cankwale-cankwalen lokacin ba mu ma ƙware a electronics ba.
Electronics
To a wurinsa na fara ƙwarewa. Allah ya saka masa alkhairi.
To ni ma a wajensa na fara ƙwarewa.
Kaga alkhairi danko ne.
Sosai ma kuwa. Kuma har yau har gobe muna tare da shi.
Ashe mun taɓa zama a guri iri ɗaya wanda muka koyi electronics.
Wallahi sosai ma kuwa.
Masha Allah.
Kuma har yau har gobe muna tare da shi.
Gaskiya ne, ni ma muna tare da shi har yau. Alhamdulillah.
To shi ma a nan muka zo muke ta aikin, ya zo a haɗa inbatoci, a yi nasara a wani abu, wani abu ba a yi nasara ba. To ana nan har aka yi haƙuri ake samun abin da ake so a samar.
Alhamdulillah.
To shi ma ana nan sai muka ƙara haɗuwa da wani Injiniya Manir. To shi kuma shine wanda ya sa har na samu ƙarfin gwiwa na zamo na tsaya da ƙafata.
Shi kuma ina yake?
Shi ma a nan ya zo muka zauna a nan wajen su Ali Tukur nan Giginyu.
A gurin
Sunan wajen namu a Free Energy Providers. Wanda a wannan lokacin gaskiya a Kano dai ba wai cika baki ba. An samu tun wajen 2009 zuwa 8 muke a wajen.
Wace shekara kenan? Ka daɗe kana gwagwarmaya kuma Malam Abba.
Na daɗe a wajen.
To daga nan ya aka yi ka je ka buɗe kamfani?
To wayancan nasarorin da na samu da irin ƙalubalen da na samu na yi haƙuri da su, da nasarorin da na samu da mai da hankalin da na yi, har Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya dafa mu, kuma ina da burin in ga na buɗe kamfani kuma ni ma in ɗauki waɗansu aiki koya musu kamar yadda aka koya mu.
aiki kamar yadda kai ma aka koya maka. Tunda alheri danƙo ne aka ce.
Sosai ma kuwa.
Yawanci za ka ga waɗanda aka taimaka aka koya musu wani abu, lokacin da Allah ya buɗa musu za ka ga sun fi kowa himmar su ma su taimaki wasu.
Ƙwarai kuwa. Kuma har yau har gobe muna nan muna ɗiban ɗalibai.
Za mu zo wannan level ɗin, za mu zo wannan matakin. Yanzu zan so in ji ya aka yi ka buɗe kamfani.
To a sannu a hankali na fito da akwai waɗanda muka yi aiki tare da su a ƙarƙashin Manir ɗin, wanda shi ma ya buɗe wajen shi da ke Kuntau. To shi ma a nan mun yi aiki da shi sosai. Ya zauna a gurare, mun zauna a nan BUK, New Old Site. Shi ma mun yi aiki a nan.
A cikin All Side?
Eh, a bakin titi ne.
Da bakin titi.
Eh, kusa da bankin nan na Diamond Bank. To a nan muka yi aiki da shi. To aiki yayi yawa har Allah ya sa ya koma gida ya buɗe factory a can, wanda ana ɗiban matasa shi ma ana koyar da su. Saboda can ɗin ya fi girma ne.
Gaskiya ne, na san Injiniya Manir. Za mu je hutun rabin lokaci, kuma idan muka dawo za mu ji yadda Allah ya sa albarka a cikin tafiyar nan ta ƙoƙari da dogewa da haƙuri da Malam Abba yake yi har ya buɗe kamfani.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub A aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda kuma za ku iya ci gaba da bibiyar mu akan YouTube channel ɗinmu na Engausa Hub TV da kuma TikTok shi ma Engausa Hub TV, sai kuma Facebook Engausa Global Tech Hub da kuma Instagram Engausa Global Tech Hub, sai website ɗinmu na www.engausahub.com.ng. Malam Abba.
Na'am.
Har yanzu dai ina ta janka da maganar yadda ka kafa kamfani. Ka san wannan shi ma ta gaba ce da in matashi ya koyi sana'a yana ta bibiya, ana ɗaukan shi aiki a wasu guraren, in Allah ya sana da wannan zalaƙar ko da wannan baiwar ta ya kafa kamfani. Shi ma da yake kafa kamfanin wani abu ne mai zaman kanshi.
Ƙwarai kuwa.
Ba kowanne matashi ne zai iya buɗe kamfani ba.
Gaskiya ne.
Akwai matasan da da yawa halayensu da kuma yadda suka taso da kuma yanayi dai da Allah yake dan adam da kuma makomarsa da Allah yi, wasu ba sa iya buɗe kamfani.
Gaskiya ne.
Ta yaya kai ka buɗe naka kamfanin?
To gaskiya na sa abin a raina ina so in buɗe kamfani har in ɗauki waɗansu in taimake su kamar yadda wasu suka taimake ni.
Masha Allah.
To mun haɗu da waɗanda muka aiki da su a nan wajen Manir ɗin kenan. To aka zo aka yaye mu, to muna ganin an yaye mu ba tare da wani matsala, kuma an ga yanayin ƙwarewar mu a aiki. To da aka yaye mu sai muka haɗu muka to yanzu tunda an yaye mu ba wai zuwa za mu mu rarrabu kawai kowa ya je ya dinga sharholiyarsa ba. Muka zauna meeting da su, to yanzu mu haɗu mu buɗe kamfani mana. Saboda ni na kawo idea da ni Ibrahim Rabiu Aliyu da Sadiq Abubakar Mahadi da Faisal Garba da Musa Ibrahim Musa da Bilyamin Suleiman Abubakar da Gaddafi Aliyu Yusuf Musa.
Da kai da waye da waye? Masha Allah.
Mu shida.
Allah ya ƙara albarka.
Muka haɗu muka tattauna.
Kai ne da ka fara kawo idea?
Ni na fara kawo idea.
Ya kamata ku buɗe kamfani.
Mu buɗe kamfani.
Masha Allah.
Muka haɗu muka tattauna haka, suka ce eh to hakan yayi. To muna gama muka to yanzu idan za a buɗe kamfani waɗanne matakai za a bi? Muka nemi na gaba da mu waɗanda suka buɗe kamfanin sun riga sun buɗe.
Dama sun riga sun buɗe nasu.
Muka tambaye su muna so mu buɗe kamfani, yaya tsare-tsaren abin yake? Sai suka ce mana za mu je mu buɗe, za mu je mu yi rijistar CAC. Muka ce za mu je. Muna zuwa Eh, muna zuwa wajen mai CAC muka tambaye shi ga abin da ya kawo mu, za mu buɗe kamfani, ya tsare-tsaren yake?
Corporate Affairs Commission.
Sai ya gaya mana za a buɗe CAC, za a yi kaza, za a yi kaza.
Can ofishin CAC aka kai ku na kantin kwari ko kuma ina?
To akwai wani masu kafe a nan wajen shawarwari
To na gane. Irin dai wanda suke ba da shawarwari da kuma yadda za su yi ma za su ma jagoranci.
yadda za su yi za su jagoranci wannan buɗe Sunan kamfanin.
Buɗe sunan.
To ya gaya mana, sai muka zo muna ta lissafi, muna ta tunanin me za mu ba sunan kamfanin namu. To wannan ya kawo nashi, wannan ya kawo nashi, mu bayar sai a ci wannan bai daidai ba. Ana nan ana nan sai Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya taimake mu muka ba da wani suna aka ce yayi daidai, shine yanzu sunansa Annur Standard Solution Technologies.
Annur Standard Solution Technology Limited.
Technologies Limited. To muna ba da wannan suna aka ga ya hau, ya dace ya yi. To muka biya kuɗi aka yi mana rijistar nan, da kuma muka tambayi yanayin biyan haraji nan ma. Shi ma muka zo muka ce za mu biya, yanzu ma an ma biya wasu.
Masha Allah.
Ba mu da matsala da su. Sannan muka dawo muka je muka yi ba da logo na kamfaninmu. Muka je wajen masu rubuta sunan kamfani, shi ma muka ba su suka rubuta mana, muka zo muka kafa, har Allah ya sa muka cimma abin da muke so mu cimma.
To ta yaya kuka yi tallar kamfanin har kuka yi ta samun kwastomomi?
To a yanda muka yi bayan mun buɗe, akwai waɗanda muna tare da su. Wasu kwastomomi waɗanda sun san mu a can.
Dama sun san ku Lokacin kuna wancan guraren.
Sun san mutum. Eh, wancan guraren. To in sun kira mana ina wannan ya kira wannan, kamar da tunda sun san ba mu buɗe ba, wannan ya kira wannan, kai ma kana da naka kwastoma, da ya kira ni sai ce zo muna daidai waje kaza mun buɗe kamfani, sai mu faɗa masa sunan kamfanin mu, sai ya ƙaraso mu kwatanta mishi.
To shi ma a wannan gaɓar bayan ana buɗe kamfanin nan yana sabo, akwai wasu ƙalubale da ake haɗuwa da shi.
Na.
Zan so ka ɗan gaya mana mu ƙaru.
To gaskiya wannan mun ɗan haɗu da ɗan ƙalubale.
To.
Akwai lokacin da muka zo buɗewa ma da za mu kama wajen. Gaskiya sai da aka ga ya me za mu yi a wajen tukunna.
Shi mai shagon ne?
Mai shagon.
Mai ginin wannan building ɗin sai ya bi diddigi.
Mai ginin. Sai ya bi Me za mu yi a wajen.
Ya ji me za ku yi. Kar ku je ku yi abin da wataƙil ba mai kyau ba ne.
Ba mai kyau ba ne.
A haɗo har da shi a kama shi.
Yauwa. To inda Allah ya taimake mu muka ce to a 'yan unguwar ma akwai wasu a ciki.
Kenan.
Sai muka ci kafin mu kirawo su ko su zo, za mu gaya maka kafin a yi wannan ginin ga yanda wajen ma yake.
To.
Sai muka gaya masa ai kafin a rushe wajen nan waje kaza da waje kaza ne. Sannan waɗanda kake tare da su ma na unguwar akwai wani akwai wani, muka lissafo masa wasu.
To.
Sai shiru yake mamaki. Sai muka ce yanzu bari mu kira maka wasu su zo.
A cikin 'yan unguwar.
A cikin 'yan unguwar. Muna kiran su suka zo suka gaggaisa.
Ko dama su ma suna aikin solar.
Kuma su ma suna aikin solar.
Ya san su kuma.
Ya san su.
Shikenan faɗuwa ta zo da zama.
Kuma akwai ɗaya daga ciki shi Gaddafi, shi ma ɗan unguwar ne. Aka zo aka gaggaisa suka ga ma duk an san juna.
To.
Sai suka ce to ba matsala, suka bayar.
To daga shi wannan diddigin me kuma wata matsala babba da zaka gaya wa matasan mu su ɗau izina?
Daga shi
Saboda ka san ita fa matsala ita ce matakin zuwa nasara.
Gaskiya ne.
To duk matashin da bai san wannan ba sai dai ga kawai mutum ya buɗe kamfani yana ta bushasha, yana siyan motoci ko yana gina gidaje ko yana ta samun alkhairi na duniya da na lahira, sai da ta kawai dare ɗaya ake samun wannan abu.
Ya buɗe waje To gaskiya akwai wanda abin da aka yi wanda ban zan manta da shi ba. Lokacin da na je karɓar shagon da yake ni na fara zuwa daga ni sai Faisal ɗin. To da na je kafin ma a karɓe ni hannu biyu a yi min bayani a yanda tsare-tsaren yake. Na ɗan ji takaicin abun, amma me sai na yi haƙuri, na ce waɗannan ba su san me nake tafe da shi ba. Bari in yi haƙuri da abin da za su samu.
Sai dai kana ga abin alkhairi ne kake tafe da shi.
Nake tafe da shi.
Amma ana ta samun tarnaƙi.
Ana ɗan samun tarnaƙi a kai. To ana nan in je inda a ce min gobe ka zo, jibi ka zo, ai ban mu gama aiki ba, sai ka ga barista. Sai na ce to a bani lambar barista.
Baristan nan dai.
Sai suka ce a ai wanda zai bayar baya nan.
To ita kanta lambar.
Ita kanta lambar. Har wannan delay ɗin da suka yi min an babbawa waɗanda sun fi ni ƙarfi ne ko kuma su suka fi na kuma ni na riga su zuwa.
Kuma wataƙila ka riga su ma zuwa. Hau.
Sai na yi haƙuri kawai na ƙyale su.
Baka karaya ba.
Ban karaya ba. Ana nan ko wanda ba ma a wajen yake ba. Ban san hawa ban san sauka ba tare da shi, ko ina kai mai kuka sai ci haba kar ka damu.
Kaga ikon Allah ko?
Da ya tashi kuma ba ma lambar ya ban ba ma. Wajen baristan ma ya ɗauke ni ya kai ni gani gashi ma.
Ya kai ka.
Gaba ɗaya ma.
Zance ya ƙare.
Zance ya ƙare. Muka tattauna da barista ya ce to me kuke so ku yi? Muka ce muna so mu buɗe wajen aikin sola da ƙera inbatoci da gyaran su da siye da sayarwar su, kuma muna so za mu training ɗin yara a wannan wajen. Sai ya ce to ba matsala. Sai ya ce to yanzu muna da tsare-tsare da muka kafa. Mun ce ba matsala, za mu bi wannan tsare-tsaren. Sai ya ce muna so mu ji a ina kake kai tukunna, kuma meye matsayin kake so ka fito a wajen.
Sai na fito na ga suna na kaza, a unguwa kaza, waje kaza, makaranta kaza ne na gama kaza, ga kuma waɗanda muka yi aiki da su. Duk ya shigar, ya rubuta, ya sa date, ya sa hannu, ni ma na zo na sa hannu.
Haka da ya samu aka gama wannan cikin sauƙi bayan an haɗu da barista.
Aka samu aka gama wannan cikin sauƙi. An haɗu da barista.
To za mu so mu ji bayan
Kuma shi ma a kaina sai da ya ce sai na samu wanda shi ma zai maye gurbi na, ma'ana wanda Guarantor ɗina.
kamar guarantor kenan.
To Allah ya sa na tafi da shi Faisal ɗin. Sai na ce ba matsala, kuma shi ma da shi za mu yi abu.
To masu kallon mu da sauraron mu, a wannan gabar za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ji yadda ake samun matsaloli kuma a sami mafita a ɓangaren gyaran inverter.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu dawowa daga hutun rabin lokaci, kuma za ku iya ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel Engausa Hub TV da kuma TikTok shi ma Engausa Hub TV, ko kuma Facebook Engausa Global Tech Hub da Instagram Engausa Global Tech Hub, ko kuma pejin mu na www.ingausahub.com.ng. Malam Abba, za mu so mu ji wani irin ƙalubale ne ke tattare da gyaran.
Na'am.
Mun sha yin shira da masu sa kakkafa sola ɗin, amma mun taɓa shira da wanda yake gyaran inverter ba.
Na'am.
Za mu so mu mai da hankali mu ji wanne irin ƙalubale ne ke tattare da cikin gyaran inverter nan, sai kuma mu zo mu ji alkhairan ciki wanda za kuma ka ƙarfafawa sauran matasa gwiwa. Dan in babu masu gyaran inverter, kaga ba za a waye gari solan mutane ga ta nan dai komai ya haɗu, amma inverter ba ta aiki kuma an rasa wanda zai gyara.
An rasa wanda zai gyara.
Haka muna buƙatar al'umma waɗanda suke gyaran inverter a aikace kuma ƙwararru.
Na'am.
Wanne ƙalubale kuka samu a cikin gyaran inverter, kuma wanne alkhairi ne ake tattare da shi?
Na'am, to ƙalubale gaskiya yana nan da ɗan dama. Akwai na farko, ita kanta inverter. Za a ƙero ta a ce 1000 ce, amma kuma bata kai ba. A rubuce.
A rubuce gashi na Nominal 1000.
Gashi na rubuta 1000. 1000.
Amma inda za a zo a yi a gwada da mita ko a ɗora mata loading 1000 ko na kusa da ma 1000
A gwada ɗora ba ta cika ba. Loading 1000 ɗin. Ko na kusa da 1000 ɗin. To ba ta iya ɗauka ba. To amma mu da yake muna ƙera ta, kuma muna gyara ta, kuma muna siya muna siyarwa, duka mun haɗa.
Masha Allah.
To akwai waɗanda a ido in mun gani za mu ga cewar wannan ga capacity ta. Akwai wadda kuma in aka cika ta da rubutu aka packaging ɗinta,
Wataƙila kuna buɗe circuit ɗin, kuna kallon circuit ɗin, kun san cewa wannan ta kai 1000 ko bata kai To.
mun san 1000 ko bata kai ba. To idan ya zama da sun mata wannan packaging ɗin yanda ba za ka ce ka gane hakan ne ko ba haka ba. To mu kuma muna buɗe ta za mu ga kayan ciki yaya suke. Mu ta kayan ciki za mu gane cewar ga capacity inverter.
Masha Allah.
Kaga na farko wannan rubuce-rubucen da ake mata, muna samun matsala da waɗanda suke siyowa ko suke siyarwa, a zo a ce za a ɗauki kaza na 1000 ko kusa da 1000 ɗin take ɗauka.
Ka san akwai masu wanda in za a sa musu sola sai su ce su za su siyo kayan.
Su za su siyo. Yau ai shine yanda nake an fi samun matsala da su.
An fi samun matsala da irin su ko?
Sai su ce su za su, ko su ce suna so su ɗora lodi da kaza da kaza, wacce inverter ce za ta yi musu. To da an ba su a Capacity inverter Sai su je su nemo.
Sai su je su siyo.
Su kuma ba za su nemi ƙwararre wanda ba za a cutar da su ba a wannan ɓangaren.
Ba za su nemi ƙwararre wanda ba za a iya cutar wajen siya ba.
Sai su ga ai kawai tunda ya gaya musu shikenan kawai an gama. Bari su je siyo.
Sai in an kafa inverter ta soye, sai a kawo muku gyara.
Sai ta samu matsala, sai kuma a dawo kanku a ce ai injiniya na siyo inverter gashi gashi ga kaza. Mu ko abun nan za mu duba ya za mun yi lissafi da kai kuma ka kauce ka je ka nemi da matsalar ta zo
Sai da matsala sannan za ka nemi ƙwararre.
To a wannan wajen waɗansu in suka ji haka ba sa ƙara bibiyan mutum wanda ya je su. To amma me mu ko ba ma wannan, za mu yi haƙuri mu kau da kai, mun san ai inda ba mu gaya mai gaskiya
ba zai gano ku ne masu gaskiya ya dawo wajen ku ba.
masu ya ƙara dawowa ba. Sannan kuma still shi ma na wani ƙalubale ne da zaka fuskanta na rayuwa. In ka samu wannan kakka ga dan ya dawo watsar da zaka a'a, Ka bi shi ɗin ka je ka ga wani iri, wace iriya ce su, wani irin kaya ne, kai ma akwai inda za ka ƙaru da shi.
kuma ka ce za ka watsar da shi. Haka.
Ta inda mun sa muke zuwa ba ma watsi da su ɗin, muka ga kayan nan ma za mu goge ko dan gaba in mun ga mai irin wannan za mu ga cewa Mun ƙaru da ilimin matsalar wannan ɗin.
Kuma kun ƙaru da ilimin matsalar wannan irin wannan inverter.
Irin wannan inverter. To kaga wannan shi ma mutane sai sun yi haƙuri da irin wannan matasa.
Shi kanshi wani ilimin sai kai haƙuri kafin ka ƙaru da shi.
Shi ma wani ilimi sai kai haƙuri da shi Kafin ka ƙaru da shi.
Gashi dai Kamar dai zan iya cewa wani alƙawari kai da mutum, kuma zan iya cewa akwai ƴar kamar yaudara yaudara ma.
Yaudara a ciki haka.
Ya tatsi iliminka, ka gaya masa irin kayan da za a amfani da su, sai je ya siyo su.
Ya je ya amfani da Da kansa.
Wataƙila ma ya je ya kirawo wani ya kafa, sai da ta soye ta ƙone, sannan sai ya dawo kuma gurin.
Ya kira wani ya kawo, ƙwarai kuwa. Wani ma ba ma ta yana ɗora lodin ma take ɗaukewa.
Inna lillahi.
Wani ana ɗora lodin da bai kai ba, ma za ta kunnu kawai za ta ɗauke.
Wata ma za ta kunnu ma ta ɗora ma. To ai wannan da sauƙi ma akan wata ta bari current ɗin ya shiga ya lalata wasu abubuwa.
Wanda za ta ya lalata wasu abubuwan, ƙwarai kuwa.
Na'am.
To wannan shi ma yana nuna cewar a yi haƙuri da wannan matsalar da za a iya faruwa da ita a kai.
Gaskiya ne.
Sai kuma abu na gaba, idan inverter ta samu matsala muka buɗe ta, za mu ga wani irin kaya aka zuba mata.
Gaskiya ne.
Shin ya cancanci ta kai 1000 ɗin ko bai cancanta ba? Shi ma muna fuskantar ƙalubale na wannan ɓangaren. To sai mu ga wannan abun bai kai ba, kuma shi ya riga ya siyo wannan kayan. To za mu lissafa kayan da za a saka wanda zai kai 1000 ɗin, za ta ɗauka ko ba ta ɗauka ba. Akwai idan mai transformer ce, za mu duba size ɗin transformer. Idan za a sa mata manyan kaya wanda za ta iya aiki da shi, in dai za ta ɗauka, ko za mu ba shi shawara mu ce za a sa mata kaya mai ƙarfi kaza wanda za ta ɗauki wannan 1000 ɗin.
Idan ma kuma transformer ce mara transformer, ita ma kun san shawarar da za ku bayar.
In ma mun san shawarar da za mu bayar.
To Malam Abba, za mu so mu ji ya kuke da irin matsalar masu kawo gyara, a ce musu an gama gyaran kuma su ƙi zuwa su biya su ɗauka, ko kuma a ce ta lalace su ƙi zuwa su ɗauke, a cika muku shago da scrap, matattun inverter.
To akwai waɗanda wanda ya fi bada haushi dai a ciki muka fi takaici, sai an gama gyara, wani ya biya kuɗi, da ya ce gashi nan zuwa, to sai fa ta Allah ta yi.
Ya biya kuɗin?
Ya biya kuɗin.
Amma kuma ya ƙi zuwa.
Amma ya ƙi zuwa.
Kuma an gama gyara ta.
Kuma an gama gyara. Inda ba a gyara ai ba zai ma zai turo ba.
To ya ake yi? To ya ake yi?
To shi wannan akwai dokoki da ba mu ɗauki doka ba. Za mu yi haƙuri. Akwai a store da muka buɗe daban saboda irin wannan mutanen. Sai mu je mu ajiye, akwai sticker a rubuta suna da lambar waya da address ɗin sa.
Kuma da balance na kuɗin da bai gama biya ba.
Kuma da balance duk ana rubuta. To an mai wannan. To za mu ba shi wasu 'yan kwanaki. In bai zo ba za mu kira shi. To amma Kafin mu kai wannan gabar muna haƙuri kawai mu ajiye kayan, sai suka fara yi mana yawa.
In aka kira bai zo ba fa, Abba?
To sai wayi muka zauna, wasu suka ba mu shawara suka ce ai abin da za ku dinga yi, ku dinga charges tunda kuma biya kuke.
Haka. Ya zama kamar warehouse.
Warehouse. To da muka haka sai muka ci to shikenan, hakan yayi, saboda za mu yi maganin wannan. Mu ba mu yi dan mu muzanta musu ko mu cika musu kuɗi ko buri ba.
Dan dai ya zama kadaran kadahan.
Dan dai ya zama Yawwa.
Ba ku cutar ba, ba ku cutar ba, ba ku cutar ba.
Yau ba mu cutar ba.
Ka bar ta ta shekara, to ga kuɗin zamanta a warehouse.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne?
Haka aka yi. Kuma muka wannan tsarin muka samu mu duk rana ma ta yanda mutum zai sauri ya zo ya ɗibi kayansa, muka ce za mu sa 200 sai muka ƙara wasu shawarar da ma'aikatanmu, muka sa a sa 500, wannan ya ce 300.
Sai muka tsaya dai a 500. Muka ce za mu sa 500 saboda mutum in ya lissafa 500 ɗin nan, in ta yawa fa, in bai wasa ba zai ma iya ciko.
Zai za ta haɗu da yawa, gara ya sauri ya zo. Ƙwarai da gaske.
Da mun saka 100 100 200, muka ce akwai wanda shi in ma sati yayi 1,000 za ta kama ko 2,000 ba zai ji wahalar fitar da ita ba.
Eh. Ba zai ji komai ba.
Sai muka mai da ita 500 500 ɗin. Muna mai da ita ɗari biyar ɗin, an samu mafita.
An samu mafita.
Mun samu nasara sosai a kai.
Yanzu Abba, akwai abin da nake so na ji. Ya kuke fama da matasan Hausawa wanda kuka ɗauka aiki, game da mu al'adar mu ta Hausawa yawanci ana renon matasa ne za su yi karatun boko a je a ɗauke su aiki aikin gwamnati. In suka shigo kamfani ana gwagwagwa da su kafin su ɗore ko kuma su saba da yadda ake zama a kamfani, ya kuke yi?
Na'am. To muna haƙuri da yanda suke yi da yanda suka zo.
Na'am. Na'am.
To abun da suke zuwa da shi ko wanda muke riskar waɗansu, sai mu ga tunda mu mun fi ƙarfi a ɓangaren practical, theory shi ma muna da shi daidai gwargwado.
Haka.
To idan ana nuna musu yanda za su yi, sai ga wani hannunsa yana karkarwa, wani ma ka ce ɗauko min abu kaza sai da barbarce.
Yauwa, zan fi so mu tattauna halayen, ba koyon ba, hali.
To gaskiya muna haƙuri da halayensu. Wani za a ga shigar da yake yi bata taka kara ta karya ba.
Kamar yaya?
Wani za a gan shigarsa bata dace ya zo kamfani ba.
Bata dace da ya zo kamfani ba. Kamar wace irin shigar?
To wani za a gan shi da wani irin aski ko da wata singlet kamar ya zo bal ko gajeren wando ko da aski kawai gashi nan dai askin banza.
Ko da singileti? Ko da gajeren wando? Ko da aski? Na askin banza. To ya kuke musu?
To gaskiya waɗannan muna daidaita musu su zo mu zauna da su.
Ana daidaita musu sahu kenan.
Eh, mu zo mu ce musu a yanda muke so ku yi askin ku mai kaza, in ma ba za ka yi aski ba tara su maka ka gyara ta.
Ka gyara ta, ta fito a tsaftace.
Ka gyara ta ta zo a tsaftace.
Amma kar a aske gefe da gefe.
Kar kai wannan askin ka aske gefe da gefen nan. Wasu aski nasu daban, wannan ya ce ko menene dada ko a ce mishi baratalli ko menene, haka za a gansu.
Eh.
To muka dakatar da wannan, mu muka ma sa a cikin dokar mu fa muka ce in ma mutum ya zo da wannan, eh, ba ma za a karɓe shi ba na tarbiyya, ba ma za mu ɗauke ka ba.
To, akwai code of conduct, tsari na tarbiyya. To.
Sannan kuma ka zo ba ka zo mana da wani gajeren wando kuma ba ka dinga zo mana da ababen a hannaye.
To ya kuma batun zuwa da wuri da tashi lokacin tashi yayi, ya kuke yi da su?
To sai to wajen zuwa muna sa musu doka duk inda 9:30 ta zuwa 10 ya zamana ka zo. So amma duk da haka gaskiya wasu ba sa zuwa.
To sukan zo ɗin?
Muna ɗan
Ko kuma mutum ya ce ai ruwa ake shi yasa ba zai zo ba, ya kuke da wa'annan da damuna?
wani ma baya sanarwa sai in ya zo mun ritsa shi aka sai yanzu ka zo.
Sai ce
Sannan ne zai ba da uzurinsa ya ce ai ruwa aka yi ko kuma aiken shi aka yi ko kuma bai tashi da wuri ba ko ya tafi ɗaurin aure ko kuwa ma ai muna samu sosai ma kuwa.
ko ya tafi ɗaurin aure, ko ya tafi ɗaurin aure, ko baka samun wanda za su ce sun tafi ɗaurin aure?
Duk muna samu wannan. To amma abin da muke nuna musu, mun ji kana da wannan uzurin amma da ka sanar. In ka sanar ɗin ya fi.
Haka.
An san me ya tsai da kai sai ka faɗa.
In kana da ɗaurin aure sai ka faɗa gobe Juma'a, ko gobe Juma'a oga zan je ɗaurin aure da ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza ba zan zo ofis ba.
Kuma ba wai sai a wannan ranar ba. Shi ma akwai wanda ma mu suke duba wannan uzurin in ka faɗa mu za mu hango cewa in ya cancanci mu bar ka ka je ka je.
In ya cancanci a bari, wato ba kowane ɗaurin aure ne za a bari ba.
Ba kowane auren aure ba ne ba. Ko wata uzurin naka shi ma za mu duba mu ga in ya a yanda za mu hango abin kenan da wancan wanda za ka je da aikin da za ka zauna ka yi wanne ne zai fi.
Gaskiya ne.
Muka duba wannan cewar in ya cancanta ka je mun suna ba mu haɗin kai wasu.
To suna ba ku haɗin kai ku daidaita musu tsarin nasu?
Wasu suna ba mu haɗin kai sosai.
Alhamdulillah.
Suna ba mu haɗin kai inda muka samu nasara kenan.
Wani ma zai ce ma birthday ɗin abokin shi zai je. Ko ba kwa samun irin wannan?
A wannan ma sun ma fi yawa.
Eh?
Sun ma fi yawa da kuma wanda za su tafi.
Birthday. Kaga shi birthday nan baya cikin al'adarsa, baya cikin addininsa.
Ƙwarai kuwa.
Amma kuma ya zo zai hana shi zuwa gurin aiki inda yake koya kuma yake samun albashi.
Zuwa wajen aiki. Kuma wannan aikin shi zai taimake shi har ya iya ci da wasu.
Na'am.
To waɗannan muka ji wannan ma sai ma mun ɗan bashi horo.
Eh?
Sai ma mun bashi horo.
Kuma bai ma gaya muku ba, sai ya zo ne zai ce ai jiya ai haƙuri na je birthday ne.
Bai ma gaya sai ya zo ne zai faɗa mana. Eh.
To wani irin horo ya kuke hora su?
To in ya zo horon da muke bashi ba za mu bar shi ya bar wajen ba. Za mu tila masa aiki.
Tom.
Za mu sa shi a ciki ba ma zai fito. In ka ga ya fito daga abinci sai sallah.
Eh, sai dai sallah.
Abincin ma da muka ƙara abun nan sai mu ce ba ma zai je ya ci a can ba.
Wannan horo yayi.
Za mu sa a kawo masa ya zauna a ciki ya ci.
Yana aikin yana cin abinci.
Yana aiki yana ci. Dan kar ya raba ma hankalinsa sai mu ajiye mu ce ya gama cin abincin a tsanake.
To ai wannan horon ma kun ƙara taimakon sa, ƙara gogewa zai aiki. Na ce ai kun ma ƙara taimakon sa a wannan horon.
Gaskiya sosai ma kuwa.
Zai ƙara gogewa ne ma a aiki, amma dai horon yayi.
To abin da muka dinga ɗauka a tattare da matasan da suke aiki.
To Malam Abba, ma'aikatan ku yanzu wanda suke cin abinci a jikin ku a wannan kamfani naku za su kai matasa nawa?
Na gaskiya Halin yanzu waɗanda suke a ƙasa za su kai 30 zuwa 40 wanda suke ƙasa a yanzu.
Masha Allah.
Banda waɗanda aka yaye.
Kuma sun kai kamar 'yan shekara nawa zuwa nawa ne range of years? Akwai dattijai a ciki ko duk matasa ne?
To akwai, sabida yawan da muka ga da muka ɗauka, to akwai waɗanda kamar dattijan suna zuwa Asabar da Lahadi.
Akwai dattijan ke?
Eh. Kuma Asabar Wanda su kuma daga kan shekara 35, 40 ya Su ne dattijai a wajen mu.
Kamar 'yan shekara nawa zuwa nawa? Yanzu su ne dattijai? Ni ma na faɗo cikin dattijai yanzu ke.
Ya wanda suke a wajen mu a musamman.
Allah ya sa mu cika da imani. Na da ta an yi a cikin matasa zaka sani, Malam Abba. Yanzu ni ma dattijo ne kenan. To Allah Ubangiji ya ƙara albarka.
Kai matashi.
Matasa, ka san yanzu wani yanayi ya canja.
Gaskiya ne.
Iyaye da yawa ya kamata su sani. Sai ga wai yaro ɗan shekara 18 ana ba shi abinci sau uku a gida.
Sau uku a gida, ƙwarai kuwa.
Wasu sunansa ɗan mitsitsin yaro har yanzu.
Yaro a waje ina.
Amma ba ka ganin kuskure ne a wannan zamani a ce yaro ɗan 18?
Gaskiya.
Ina jin ko a wurin ku shine matashi ko?
Gaskiya kan.
To wace shawara zaka ba wa matasa, ko kuma in ce iyayen matasan, za ga yaro ɗan shekara 18, 20 ana ciyar da shi abinci, kuma bai san zai juya naira 1 ta zama naira 2 ba.
Kuma ana ciyar da shi a gida, kuma wanda ya Sosai ma ko, wanda ya kamata a wannan shekarun nasa shi zai ɗauki nauyin gidan. In ma bai ɗauki nauyin gida ba, ya ɗauki nauyin kansa.
Yanzu kana ganin a matasan da suke muku aiki akwai ɗan 18 zuwa 20 da kake ganin zai iya ɗaukan nauyin iyayensa ma?
Har ɗan 13 ma akwai, 15.
Eh?
Ɗan 13, 15 Suna nan.
13, 15. Ko da mu ma muna da su a Ingausa.
Suna nan, kuma su wa'annan su suka fi ma mai da hankali fiye da wa'ancan manya.
Ɗan 13 wanda ya ƙware a sa sola.
Sosai ma kuwa. Ko aikin ta kana ta tambayar sa zaka ji zai fayyace maka komai.
To iyaye dai muna jin yanda Ni dama ina cewa waɗannan yaran na wannan zamani.
Da za mu taho da da har za ma mu taho da kusan mutum biyu zuwa uku. kuma sabida ɗan uzuri na hanya ya sa ba a taho da su.
To ya aka fito mana da su ba mu ga Ni abin da nake cewa iyayen wannan zamanin, yaran yanzu fa ba yara ne irin na
Ba yara ba ne irin na da ba gaskiya.
Ɗan shekara 13, 14, 15 bai kamata a ce bai fara koyon sana'a ko ma ya fara sana'a ba.
Bai fara wasu sana'o'i ba ya Ƙwarai kuwa.
To ba sa muku irin ganganci na yara a ƙone inverter mutane, ko an je sa solar a fasa panel ko wani abu?
To ai horon da muka ba su kafin su mu tura su ga mutane, mun ɗan fuskanci yanda yaran yanda gigiwarsu take. To muka yi haƙuri da wannan, muke nusantar da su.
Wato kun ji kun gani.
Mun ji mun ga wannan, muke ce musu to abin da za ku yi haƙuri da kaza, ga yanda ake, ga yanda ake, kada ku yi gaggawar jona ku haɗa wani abu. Ku tsaya tsanaki, abin da kuka ga ba ku sani ba sai ku tambaya, yaya ake yin kaza, ya za ku jona kaza.
To albashi kuke ba su a sati ko a wata?
To wannan gaskiya mukan in an tashi an yi wani aiki, kowane aiki da albashinsa.
Kowanne aiki da albashinsa kenan. Masha
Da an yi aiki za mu sallame su.
To Malam Abba,
Akwai wanda kuma saboda ƙanƙantar tashi a cikin yaran ba su ake ba ba.
ba ma shi za a ba kuɗin ba.
Ana tara sai kuma a ba iyayensa.
Iyayensu za a ba. Gaskiya ne, mu ma muna bin wannan tsarin a Ingausa.
Ga aikin da suka yi, ga abin da suka yi. To yanzu haka muna nan da su.
Za mu so mu ji Abba, wanne irin wato alkhairi wanda za ka iya gaya mana dai, ko wani matsalar ka da kai maganin ta a daidai wannan lokaci, wanda ga ka dai matashi, in ce baka fi shekara nawa yanzu ba?
30.
30 ko?
Na.
Kai ma ka kusa fara zama da a wannan zamanin dai.
Gaskiya.
Amma dai har yanzu matashi ne kai.
Na.
Za mu so mu ji wanne burinka ne fara cika a daidai wannan gabar da yanzu ka gama jami'a.
Na.
Ko?
Eh.
Ka shekara da gamawa?
Shekara 2 kenan da Yanzu na gama, Eh.
Yanzu ka gama polytechnic, ka gama HND. To wanne irin burinka ne fara cika wanda matasa ƴan uwanka za su ji su ɗauki darasi kuma su ji cewa su ma suna son shigowa wannan hanyar?
To gaskiya na yi farin ciki wajen ganin na buɗe kamfani.
Ka zama CEO.
Na zama CEO na Officer.
Chief Executive Officer.
To na yi farin ciki da wannan.
Alhamdulillah.
Kuma na ƙara farin ciki da yadda na ɗauka a raina ina so in koyar da wasu matasan sana'o'i. To na samu matasan suna koyan wannan aiki.
Wato akwai wani daɗi da ake ji na in ka ga wani ka koya masa sana'ar nan, shi kuma yana cin abinci a ƙarƙashin ka.
Da ake ji sosai.
Haka ne?
Haka yake.
To ya wajen taimakawa iyaye fa?
Alhamdulillah muna taimakawa iyaye sosai da sosai daidai gwargwadon abin da za mu iya taimaka musu.
Alhamdulillah. Na'am.
Da kuma ƙannai da waɗanda ma ba iyayenmu ba, waɗansu iyayen ma muna taimaka musu.
Don da suke cikin dangi da maƙota ma wataƙila.
Wanda suke cikin dangi da maƙwabta da na ƴan unguwa.
Na'am.
Su ma alhamdulillah muna taimaka musu daidai gwargwado tare da yaran su ma. In za a fita aiki ko za a aiki, ana janyo waɗannan yaran su ma a zo a nuna musu wannan aiki.
Masha Allah. Masha Allah. Yanzu dai akwai wani abu na buri da kake son wannan kamfani ya zama ko kuma kai ka zama a rayuwa?
To alhamdulillah Ina burin dai Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala yanda ya taimake ni na buɗe wannan kamfani, ina so waɗanda na yi training ɗinsu na koya musu, su ma su je su buɗe nasu kamfanin.
Masha Allah.
Sannan yanda na koyar da su ayyuka, su ma su ƙware su je su koyar da waɗansu.
Wato kakan yaye wasu daga cikin ma'aikatanka kenan?
Ana yayewa.
Yanzu kamar nawa ka yaye?
To a yanzu gaskiya tunda wannan na farko dai mun yaye yara za su kai su 12 haka.
Su ma sun je sun tsaya da ƙafarsu.
Su ma sun je sun tsaya da ƙafa sosai ma kuma akwai waɗanda ma da na sani a kasuwa suna sayar da kayan suna aiki, su ma kansu har suna da wasu yara a ƙarƙashin su.
Alhamdulillah. To Malam Abba, wace shawara zaka ba masu kallon mu da sauraron mu, musamman matasa ƴan uwanka, tunda ka zare ne daga cikin matasan? Wace shawara zaka ba su wacce ba za su manta da wannan kallon tarihinka da suka yi ba?
To shawar yau, akwai abu ɗaya da ban faɗa ba a ɗan abubuwan da na mai da himma a kai har na cimma wannan abu.
To.
A lokacin akwai wani littafi da na je na bibiya, wani injiniya Abdullahi Sarki Abubakar shi ya faɗa min wani littafi na
Me sunan littafin? Mai sauraro zai so da kallon mu za su
sunan littafin Mu Koyi Gyaran Rediyo. Wannan littafin da Hausa aka buga shi.
Littafin Injiniya Isa Musa Gumel.
Injiniya Isa Musa Gumel.
To ai ni ma yana cikin jagorori na, Malam Abba. Injiniya Isa Musa Gumel.
To kaga
Yana cikin wanda da Allah ya haɗa mu da shi, zan iya cewa sai bayan ma mun fara Ingausa har mun zo za mu yaye ɗalibai. Wani daga China ya haɗa ni da shi, shi kuma yana Najeriya, Injiniya Isa Musa Gumel. Har ya zo wajen taron yaye ɗalibai da muka yi na biyu. To a nan ni ma na san shi. Wannan littafi me ya taimaka maka a ciki?
Ai wannan littafin gaskiya har ga Allah ya ƙarfafa mun gwiwa wajen ƙara mai da himma a riƙe harkar kimiyya da fasaha na ƙere-ƙere a wannan ɓangaren.
In Allah da zan samu lokaci na kawo ma Injiniya Isa Musa Gumel har kamfaninka. Kuma yana cikin inda muka yi shira da shi, wacce har yanzu ba mu sa a YouTube ba. Za mu sa shirar da muka yi da shi. Shi ma za ka saurara ka ji.
Na ji littafin, na duba na ga da Hausa aka yi shi, da yaren harshen uwa.
Hausa 100% ma zan iya cewa.
Sosai da sosai. Wanda waɗanda ma ba zan ƙara manta, ba zan taɓa manta da su ba, abin da ya jero.
Da sunayen element.
Eh, akwai jakumi, akwai tangori, akwai Transistor ne.
Kamar su me? Jakumi transistor kenan? To capacitor fa?
Jakumi Capacitor ne.
Ah, capacitor wanne ne kalwa?
Na?
Kalwa. Akwai kalwa ai.
Eh, Akwai kalwa, akwai kuma color code na rajistoci da ya kawo.
Ko ka manta? To resistor fa me ya ce masa suna?
Akwai waɗanda suke transistor shine ce mai thyristor.
To.
Sai Transformer.
Transformer fa? Bai kamata ka manta wannan ba. Dan sunanta akwai abun dariya a ciki.
Gaskiya.
Randar wuta.
Randa wuta.
Allah Ubangiji ya kara albarka.
Wallahi ka randa wuta, amin summa
Baka ba da wannan shawarar ba har yanzu ka dawo da mu kan jagoran mu Injiniya Isa Musa kuma Allah ya saka masa alkhairi.
Eh, a wannan tana ɗaya daga cikin shawarar da zan bayar ne, shi yasa na tuno da wancan.
To me shawarar?
A wancan ko da irin wannan littattafan da suke irin waɗannan ko kuma wasu da suke koyarwa da wannan yaren, kada wani ya ga cewar ai kai Hausa ce, waye bai iya Hausa ba. To ɗaliban ko kuma matasanmu suna ɗan raina wannan abu, suna ganin Hausa ba Ba a raina ilimi.
Wato ba a raina ilimi.
Hausa da kake tunƙawo ai Hausa ce, to a wani abun an gaya maka da Hausan ba ka taɓa sani ba.
Saboda ita, Kuma da Hausar nan an fi ganewa.
An fi ganewa.
Zan iya tambayar ka a wannan shawarar da kake bayarwa. A lokacin da kuka zo Ingausa kuna yan mitsi-mitsi.
Na.
Da Turanci ake koyarwa a wannan lokacin, kana ganin za ku gane abin da ku gane?
Gaskiya ba za mu gane ba.
Na'am.
Gaskiya ba za mu gane wannan ba.
To yanzu kaga ko da Hausa mutum ya ga littafi, in dai na ilimi ne, ya kamata ya karanta.
In dai na ilimi ne, ya kamata ka karanta shi.
Amma kuma sai an bawa masu ilimi kuma shawarar su dinga rubuta ilimin boko da Hausa.
Ƙwarai.
Ka san muna da wannan kamfar ilimin shi ma.
To ai In kai ka a nan ma akwai wani bawan Allah da muka haɗu da shi ina ND a Polytechnic.
Haka.
Na ga littattafai da aka fassara su na ɓangaren science zuwa Hausa. Na ga mathematics na ga A Polytechnic ɗin na sami wani Allah ya haɗa ni da shi, wani ɗalibi ajin mu ɗaya da shi.
A Polytechnic? Kano State Polytechnic.
So na ga physics da chemistry a hannunsa wanda an yi su da Hausa. Sai na tambaye shi ya zan yi in samu waɗannan littattafan.
Shi kuma ka riƙe sunan waye buga su?
Shi ne ai ban buɗe, ban riƙe ba.
Au, bai bari ka karanta ba?
Bai bari na gama karanta Inda na samu.
To shi kuma wannan sunansa Dr. Kashin Bila. Shi kuma malami na ne a Bayero University.
Ƙwarai kuwa, a nan ya samo littattafan.
Haka, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi kuma a taya shi da addu'a da yake yana fama da jinya yanzu.
Alhamdulillah. Ne jinya ƙwarai kuwa, abinda dan na so in je ya kai ni wajensa.
Allah Ubangiji ya bashi
A lokacin yake ga mun ai kamar ko ba a ba da dama a koyar da wannan littattafan ba ne a makaranta, sai na ji ba daɗi.
To ni zan kai ka wajen shi in Allah ya Dole ka ji ba daɗi. Ni har yanzu ina jin ba daɗin rashin al'umma da shugabanni su taimaka a sa littattafan nan a makaranta.
A makaranta.
Amma ko ba a sa ba, ni da kai mu ai zaman kanmu muke yi.
Ƙwarai kuwa.
Za mu iya siyo littattafan nan mu raba mutane ko mu raba ɗalibanmu ko mu koyar da su. In fact, abin ma da nake so in ce, ilimin wa'ancan mutanen da abubuwan da na saurara a wajensu, shi ni ma na tattara na buɗe Ingausa.
Ƙwarai kuwa, tun yana ɗaya daga cikin wannan abun na ƙara jin daɗin yin wannan.
Daga nan kuma sai Allah ya sa daga Ingausa kai ma ka amfana ka zo ka buɗe kamfani. Zaka ya kamata a ci irin wannan abubuwan shugabanni da attajirai da malamai wanda suke zurfi a ilimi su ƙara ba da himma wajen samar da littattafai na fasahar zamani a Hausa.
Ba da himma a kai musamman abin da ya shafi na fasahar zamani.
Na'am.
Dan an mana nisa, dan kaga in baka misali, akwai waɗanda muke tare da su da 'yan China da India da wasu da 'yan Nijar ma. To akwai waɗanda muke aiki da su, sai mu ga su akwai ɗan China da ya zo har yau har gobe a nan Kano suke kawo su kaya, ba sai na kama sunan ba.
Sai ga ba su iya turanci ba.
Ba sa turancin da Cananci, sai da mace ma suka zo ita za mu dinga mayar mata da turanci, ita kuma sai ta fassara masa zuwa da Cananci.
Tana fassara musu da Cananci. Kaga dai a taƙaice harshe bai kamata ya hana al'umma koyon ilimin zamani musamman na kimiyya da fasaha.
A hana al'umma koyon ilimin zamani ba, Musamman na kimiyya da fasaha.
Wace shawara za a ƙara matasa dai kuma wacce ba irin wannan ba?
To abin da nake so in nuna musu a nan, kada su ga wasu na wancan ɓangaren na kimiyya da fasaha a turanci ake yi su ce ai lallai ilalla sai da turancin za a yi. A ajiye wannan a gefe.
Ko da Hausa ne ko kuma da Ingausa da English da Hausa.
Ko da Hausa ne ko da Ingausa da English ne, a dinga haɗawa ana yi.
To wace shawarar kuma ta tarbiyya ta tarbiyya ta matasa?
Sannan kuma shawarar da zan ƙara ba Tarbiyyar matasa, akwai waɗanda su a turancin suka iya, to su yi haƙuri su zo su haɗu da waɗanda
Ka ƙara komawa ka wajen turanci da Hausa, shawara ta ɗabi'a, muna fama da rashin tarbiyya na matasa.
To shawarar na ɗabi'a to
Yanzu wasu ma sun koma shaye-shaye da sauransu. Wace shawara zaka ba matasa?
Sosai ma kuwa. To kamar shawarar da zan ba su, daina ɗora kansu wajen yin shaye-shaye, sannan su daina ɗora kansu girman kai na neman ilimi ko koyon sana'a.
ko koyon sana'a. Haka.
Dan abu guda biyun nan gaskiya yana da tasirantuwa ga matasa.
Kamar me da me?
Na ɗora girman kai wajen neman sana'a da ɗora girman kai waɗanda suka gama digiri digirgir, wasu ma PhD akwai waɗanda muna tare da Ƙwarai
Musamman wanda suka gama digiri irin ka. Ba su iya zama su koyi aikin sola ba. Amma fa yanzu gumu tai gumu, wala abba cika mana Ingausa suke yi. Za ka ga mutum ya gama, har wanda ya yi PhD yanzu suna shigowa aji.
Sosai, ina ganin su.
Amma akwai wanda ya kamata ba su san da haka ba. A farkar da su.
Na su dinga A farga to za su yi haƙuri, kuma musamman inda abin nan aka mai da shi Ingausa da yaran Hausa nan namu aka zo aka ce za a dinga yi, to su yi haƙuri su zo a dinga yi musu shi.
Masha Allah. Ina ganin za mu tsaya a nan, Malam Abba, za mu samu wata gabar wata rana mu ƙara gayyato ka, dan kai ma na gama gananne ne, wannan bayanan ba za su ƙare ba sai mu kwana muna yi, amma khairul kalam ma qalla wa dalla. Za mu tsaya iyaka wannan. Allah ya sanya albarka a cikin abubuwan da muka saurara, kuma Allah ya sa albarka a cikin wannan kamfani naku, Allah ya sa albarka a ciki, kuma Allah ya sa albarka a cikin dukkanin kamfanoninmu da ƙungiyoyinmu na ƙwararru wanda ake koyarwa da koyo a abin da shafi kimiyya da fasaha a wannan zamani, dan a samar da aikin yi, a yi maganin rashin zaman lafiya da rashin tsaro da kuma rashin aikin yi da yake damun al'ummarmu da talauci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da ya sa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambun yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima da ulumu da yayi hijabi.
CCTV installation.
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya annabi yaɗa muradansa.
Computer networking. Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passing. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, To zai tsaya da ƙafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes, inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika, mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Domin rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓa ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Ƙasar al'amura su zamo a wadace.